Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu na Abin Koyi, inda muke ɗaukar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna dibin abin koyi cikin ta gare mu ta kowane fanni na rayuwa muka samu kanmu. Abin koyi ga miji a zaman shi, zamantakewa aure, abin koyi ga uba akan mu'amalar shi da 'ya'yan shi, abin koyi ga makwabci akan mu'amalar shi da makwabci, abin koyi hatta ga mace ga mu'amalar ta ga 'ya'yanta, abin koyi ga mai saye da mai saisuwa, duk a ƙasan faɗin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan shine shiri na huɗu. A shiri na biyu da na uku mun ɗauko magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin shi na miji, waɗanne irin darussa muka samu, mi muka koya a rayuwar Annabi sallallahu a matsayin shi na miji. Cikin abin da muka tattauna, mun tattauna cewa Annabi sallallahu a matsayin shi na miji mutum ne wanda baya nuna ƙyamar iyalan shi. Mun nuna cewa Annabi sallallahu mutum ne mai biya ma iyalan shi buƙata. Annabi mutum ne mai tafaqqud, mai tafiya ya nemi iyalan shi da safe da yamma, watan kowane lokaci cikin yini akwai lokaci biyu da yake zuwa inda iyalan shi ya bincika ya suke, ya zamantakewar su take. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda ke barin iyalan shi suna mu'amala da 'yan uwansu, watan bai yanke zumunta tsakanin su ba. Yau za mu ci gaba a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin miji, wani irin darussa mazaje na yau suke ɗauka daga gare shi. Cikin darussan da suke ɗauka shine ko ya auro wata mace ba zai manta sauran matan ba. Misali, wani mutum in zai yi aure, zai ci mutuncin waɗanda annan, zai fita batunsu, zai yi gaba da su, zai yi musu tsawa, zai ga ba su iya komai ba. Annabi sallallahu alaihi ba haka yake ba. Lokacin da Annabi sallallahu ya aure Zainab bintu Jahashin, da ya zamna inda take aka yi walima, Anas bin Malik yake zuwa yana shigowa da mutane suna cin abinci. Wata gidan Annabi sallallahu inda ya kawo ta baya ɗaukan mutane da yawa, baya ɗaukan mutane da su ci abinci. Don haka sai aka dinga shigowa a yi batch batch, a shigo a ci abinci, a koma a kira wasu ci abinci, har sai da Annabi sassan ya tambayi Anas, akwai saura? Annabi ya ce kowa ya ci ya ƙoshi ya Rasulullah. Sai Annabi ya tashi yana shiga ɗakin mata daban-daban yana musu barka da kwana. Watan bayan ya kwan inda ita Nana Zainab aka yi abinci aka yi walima, sai ya shiga cikin ɗakin mata ne ɗaya ɗaya ne musu sallama, yana ce musu ya kunka kwana? Sai su ce mai lafiya ƙalau. Ya iyalanka, watan ya amarya, ta kwana lafiya? Ya ce lafiya. Sai ce barakallahu laka fihinna, Allah ya maka albarka ga amaryarka. Imamun Nawawi ya ce na akwai darussa cikin wannan abu. Na farko dai, rashin girman ka Annabi sallallahu da shi yake zuwa yayi sallama ga iyalai ne, ya bi su ya gaida su. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai su kuma kirkin su jike ma abin koyi ga mata Annabi sassa. Yayi amarya da ya zo ba zagin ta suka yi ba, ba suka ta suka yi ba, sun baya suka yi, ya amaryarka ya rasu Allah? Ya ce lafiya. Ce Allah ya maka albarka gare, watan fata alheri suke da addu'a Allah san barka, haka suke yi. Kaga wannan abin koyi, mu koya daga matan Annabi sallallahu, mata mu su koya daga matan Annabi sallallahu, maza su koya daga rayuwar Annabi sallallahu. Ga amarya an kawo, Zainab bintu Jahash, Baƙuraishiya, Balarabiya, mai kyawo, mai class, wadda Allah ya auren mai daga sama. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Amma duk da haka nan bai sa ya ɗauke hankali ne daga sauran mata ne ba, da haka ya bi su ɗaki ɗaki yana gaida su. Bayan ya kwan ɗaki amarya, su kuma suna tambaya ta yama ya iyalanka ya Rasula, ya ka samu iyalanka? Allah yi maka albarka ga iyalanka. Zama mai daɗi, rayuwa mai daɗi, gida mai daɗi da kowa yake fahimta haƙƙin wani, yake ƙoƙarin ya sauke haƙƙin wani, yake danne son rai nai akan fifita abin da Allah da manzo ne suka zaɓa. Don haka wannan Annabi sallallahu abin koyi ne a wannan fanni. Abu na gaba inda Annabi sallallahu yake abin koyi cikin abin da ce ma alwafa. Alwafa shine in cika ma mutum alƙawali bayan baya nan. Misali, wani akwai na eye service, in kana nan komi yayi ma mata ta ana zamne da ita, amma da ta ɗaga yana zaginta. Wani idan mata ta rasu ya dinga zaginta. Wani idan ya saki mata ta ya dinga zaginta, duk inda ya zauna ya faɗin magana ba daidai ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata ne da ya rabu da su, da wani abu ya ya rabu da su, in zai tuna su zai tuna su da alkhairi, ko gaba ga mata ne da yake aure. Akwai Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ban yi kishin wata mata ba kamar yadda ni kishin Khadija, yadda Annabi sallallahu alaihi yake faɗin alkhairi game da ita.
Akwai wata rana da wata mata ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙawar Khadija ce. Annabi sai ya ce, ya sunanki? Ta ce Jathamatul Muzaniya. Sai Annabi sassa ya ce ba Jassamatul Muzaniya ba, ya ce sunanki Hassanatul Muzaniya. Ta faɗi sunan da baya da kyawu, Annabi ya canza mata suna. Tana cikin mutane kaɗan da Annabi ya canza mata suna, ya ce sunanki Hassanatul Muzaniya. Annabi sassa ya canza mata suna, ya fuskance ta, ya yi hira da ita, ya yi magana da ita. Bayan ta wuce, sai na Aisha take ce, ya Rasulullah, ka fuskanci wannan tsohuwa, ka ba ta dukkan attention ɗinka, kana magana da ita, me yasa? Sai ya ce, ya Aisha, innaha kanat ta'tina zamana Khadija wa inna husnal ahdi min al-iman. Ya ce ai wannan matar ta kasance tana zo mana lokacin da Khadija na nan, tana zuwa ana hira da ita, tana zuwa tana ƙawar Khadija ce. Kyautata ma wani, cika alƙawali na kyautatawa yana cikin imani. Wani ya kyautata maka tun da, yanzu ka tuna shi bayan baya nan, baya da ƙarfi, ka kyautata mai, wannan yana cikin imani. Wani shine mai gidanka na siyasa tun kana ɗan ƙarami, yanzu ka zan babba ka wuce shi, ba kamata ka dinga biye shi da sharri ba. Wani shi ya koya maka karatu tun baka iya ba, yanzu ka zan babban malami ana ji da kai, ba kamata ka nuna bai iya ba. Wani mai gidanka ne da ya baka kayan kasuwanci, yanzu ka wuce shi, ba kamata ka fita batun shi ba. Musamman ma abin da muke magana da shi na gida. Wata mata ka aure ta, yanzu ta rasu, ka auri wata, kamata yayi in za ka ambaton waccan, ka ambato ta da abin ƙwarai, ka ambato ta da abin alkhairi, ka ambato zamantakewar ku tare. Kai ko rabuwa aka yi, malamai suka ce an yi saki. To amma kafin a yi saki ai kun yi wata ɗaya tare, kun yi shekara ɗaya tare, kun yi shekara 10 tare, kun yi shekara 20 tare. Menene abubuwan da ta yi ta yi na ƙwarai? To in za ka magana, ya kamata ka yi magana su ka tuno su, ba ka tuno abubuwan da ba su da kyawu ba. Don haka cikin halin Annabi sassan na ƙwarai wanda ya kamata mu yi koyi da shi a matsayin mu na maza, akwai tuna alherin matar da aka yi zama da ita wadda yanzu ba ta nan, ba a ganin ta, ta rasu, ta wuce, ko an sake ta, ko wani abu ya raba, ka yi mata ambaton ƙwarai, ba duk inda ka zamna ka ambaci laifinta ba. Ita ma mata haka, mijinki ya rasu ko wani abu haka, ya kamata a ce kina ambaton shi da abin ƙwarai. Abu na gaba bancin wannan wanda za mu koya daga rayuwar Annabi sassan na matsayi na namiji shine tsawatarwa. Duk yadda yake kula da matan nan, yake bari su yi zumunci, yake nuna musu soyayya, yake wanka da su, yake shiga ɗakunan su da safe, yake shiga ya yi hira da su, game da duk muka ambato a shirukan baya, in suka yi ba daidai ba baya kyalewa. Kuskure ne ka bar matarka ta yi duk abin da ta ga dama. Ta yi sallah ba ta yi sallah ba, bai damu ba. Ta yi azumi ba ta yi azumi ba, baka damu ba. Ta iya sallah, ta iya wankan janaba, ta iya kaza, wani fina-finai take kallo, wasu tashoshi take kallo, wanda ta ga dama. Dawa take magana a waya, wanda ta ga dama, ba daidai ba ne. Annabi sallallahu in ya ga iyalan shi sun yi ba daidai ba, matan shi, tsawa yake, faɗa yake, tsawatawa yake yi. Wata rana Annabi sallallahu ya dawo tafiya, na Aisha ta yi labule, sai ta sa hotuna a labulin, ya kasance akwai hotuna. Annabi da ya gani ya hasala, ta ce ina tuba ga Allah, ina tuba ga manzo Allah, ya Rasulullahi, me na yi? Ya ce baki san wa'annan masu wa'annan hotunan ba ranar alkiyama ana azabtar da su? Zaka bai da kyau a sa hotuna cikin falo, hotuna cikin ɗaki. Ranar alkiyama ana azabtar da waɗanda suka yi wa'annan hotunan. Yanzu matsalar hoto, ko da waɗanda suke ganin ɗaukar hoto halas ne, ba su ganin cewa a rataya shi a falo, shi wani ba mai ganin halas ne. Cikin malamai yanzu akwai waɗanda za a ce a waɗansu ai suna da sauƙi, suna ganin cewa hoto na kyamara halas ne wasu to amma akwai masu ganin halas ne, akwai masu ganin haramun ne, tare da kula da kiyayewa da rashin yi shi yafi. To duk da haka nan babu mai ganin halas ne a yi babban enlargement, a yi babban frame na hoton miji da mata ko baban shi ko waye a sa a cikin hotuna. Annabi da ya gani sai ya tsawata, Annabi sassan ya nuna ba daidai ba ne, ba so ɗaya ba, duk ya ga abin da ba daidai ba, Annabi sassan ya shigo gida ne sai ya yi magana, ya tsawata, ya ce a daina. Don haka kai matsayinka namiji, abin koyi da zaka koya daga Annabi sallallahu lokacin da ka ga iyalanka sun yi ba daidai ba, in sun yi sallah, lokacin sallah bai yayi ba su yi, to ka umurce su yi sallah. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah, ka yi haƙuri ga azumi, ka tabbata sun yi azumi. A duk abin da suke iyawa na ibada ka tabbata sun yi. In ka ga sun shiga hanyar halaka ka jawo su. In ka yi haka ka samu cikakken abin koyi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Anan za mu dakata a wannan shiri. Ku tuna Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam don ku koya.
Sai mu haɗu a shiri na gaba, shiri na biyar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.